Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabu ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To gaskiya mu ƙara yi wa Allah yabo, mu ƙara mar godiya, shine mahaliccin kowa da komai, wanda ni'imomin da Ubangiji yake mana mu bayi, musamman mu al'ummar musulmi, sun fi gaban aƙidaya. Alhamdulillah lazi bi ni'imati tatimmu salihatu. Daidai wannan lokaci mun ga irin taimakon da Allah ya mana, albarkar karanta musulunci da fahimtarsa, wanda yake da asali na zaɓe daga Allah da ya taimake mu da wannan baiwa, ya sa kuma muka zamanto mun samu iyaye da shugabanni da maluma da suka karantar da mu addinin musulunci, wanda Allah ya buɗe shi littafinsa da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, karatu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. Muka zamanto Ubangiji ya nuna mana duk abin da za mu yi a rayuwa, to mu tabbatar mun ji tsoron Allah, ko a gaban jama'a ko ba a ganinmu. Ya kira masu imani da cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida a wani guri. Wani gurin kuma ya nuna mana ya ayyuhal ladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, ku tsare dokokin Allah a fili da a ɓoye, wato haqqa tuqatihi, yadda ya cancanta ku ji tsoron Allah ɗin a baki da zuci da aiki da hulɗa tsakanin mu musulmi da 'yan uwanmu, mu yi ta da tsoron Allah. Hulɗa tsakanin mu musulmi da wanda ba musulmin ba, mu tsare tsoron Allah a ciki, la darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. To sannan kuwa addinin musulunci ba a yi tashin fari a taɓa a yanke ko a tsakiya ko a yanke daga ƙarshe, Allah ya kiyaye. Sai ce wala tamutunna, kar ku kuskura ku mutu, illa wa antum muslimun, face cewa ku musulmin kuna nan a musulmin. Lura da wayannan ayoyi na Ubangiji da baiwa tasa, na yi kira daidai lokacin zaɓen shugabanci na siyasa a Najeriya, na kira al'ummar musulmi cewa mu zaɓi Muslim Muslim ticket, ba don fatin siyasa APC, PDP, NNPP, PRP kaza, a'a. Ni abin da ya sa na yi kiran dan musulunci ne, tunda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. To duniya ta Allah, lahira ta Allah. Shi kuma Allah ya gaya mana, ko wani ya ce shi ga nasa addinin can, wani ya ce ga nasa can, to sai Allah ya ce mana to ga nasa, inna dina inda Allahil islam. Lalle Allah, wato addini ba a gurin Allah sunansa al-islam, musulunci. Da haka da maza da mata, yara da manya, komai bambancin yarenmu, komai bambancin ƙasar da muke zaune, ko kudu ko arewa ko gabar ko yamma, to ba dan yamma ko dan kudu ko dan gabar ko dan arewa ko dan farar fata ko dan bakar fata ba, don musulunci addinin Allah. Inna dina inda Allahi al-islam. To na yi kira, wato ka ɗauka na riƙe tutar musulunci na kira, kuma can gefe ba za ka rasa wanda ya shi kuma ya yi kira Da tutar da ba ta musuluncin ba. To kaga mu gaba ɗaya sai kaga ko mutum yana shugabancin fatin siyasa ko yana takarar shugabanci a kowane fati, sai na ce duk musulmi ku zo mu zaɓi musulunci. To wannan na gode wa Allah da ya ɗora wani akan wannan kira na musulunci. Na godiya ga Allah da al'ummar musulmi muka haɗu akan musuluncin. Kowa ya san ba fati ne al'ummar musulmi muka lura da shi ba, addinin Allah muka lura da shi, musulunci, kuma mun san Allah baya barin nasa. Na yi farin ciki, na godiya ga Allah, na da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na wa al'ummar musulmi kusa da nesa, da wanda suka mana addu'o'i daga ko'ina cikin duniya, da wanda suka yarda da musuluncin ko da ya abin da muka kira ya yi daban da yadda fatinsu suke gani, suka bari suka ɗauki musuluncin. To Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri, Allah ya sa mu yi wa juna barka barka a gidan aljanna firdaus da rahamarsa. Abu na biyu kuma, na kira ga al'ummar musulmi bisa ga abin da na gani zuwa jiya, wannan muslim muslim ticket din na ga wajen jihohi tun jiya. To wanda ya farfaganda ya ce ya fi musulmi yawa, Allah ya nuna musulmi mu ne Allah ya mana baiwa a wannan ƙasa, kuma ya nuna mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah, addinin musulunci, jami'an gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba da sunan fati ko da sunan wani mutum ko da sunan ra'ayi. Mu bar ra'ayoyin namu mu kama Islam ɗin. Ya wato wa tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu, kada ku rarraba. Jama'a, mun ga haɗin kai akan musulunci ya mana rana, ya nuna yawan mu. Wanda ba su fahimta ba kuma Allah ya ƙara buɗe musu wato ƙwaƙwalwarsu su dawo kan hanya. Musuluncin shine addinin Allah. Mu riƙe Islam a gida, mu riƙe shi a kasuwa, mu riƙe shi a gona, mu riƙe shi a birni, mu riƙe shi a ƙauye, mu riƙe shi a duniya, mu riƙe shi a lahira. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bayan wannan, yanzu yadda na gajiya ɗin nan ka rana ta faɗi jihohin Najeriya, to kaga muna cikin farin ciki da munna. To musulmi baya munna da laifi. Kar wani ya yi munna da ihu, kar wani ya yi munna da zagin wani, kar wani ya zo ya fusata ya ce zai sa a yi zanga-zanga. Allah ya tsare mu daga zanga-zanga, domin ni na san wannan kira na musulunci mun yi shi ya fi sau shirin masaki cewa zanga-zanga ba aiki ba ne na musulunci. Musulunci ya zo da shari'a. In ka ga abin da ya maka daidai ka riƙe shi a daidai, wani ya kware ka, kar ka zage shi, kar ka dake shi, ka kai shi majalisa alkali a duba. To ko a zaɓen ne, in wani abu bai maka daidai ba, ba zagi ba duka. Kun ga mun ga ranar tsayawa akan hanya. An taɓa yin wa'yansu ƙungiyoyi a Najeriya wanda suke so a rushe ƙasa, a yi zanga-zanga, a yi ƙone-ƙone. Muka yi kira da Alƙur'ani, muka ce kar wani ya kashe wata ƙabila dan a garinsu sun fi wannan ƙabilar yawa, kar wani ya daki wanda addininsa daban da nasa. Mu ba ma zanga-zanga, Allah ya hana mu zalunci. Kar mu zalunci musulmi, kar mu zalunci wanda ba musulmi ba. Saboda haka da sunan Allah ina sake kira mu yi murnar mu ta hanyar farin ciki da gode wa Allah da yin abinci mai daɗi mu ci da sauƙaƙawa maƙwabta. Sannan daga ƙarshe, ni a gurina albarkar musulunci ne, wato masu fatin da suka ce muslim muslim, to saboda haka su riƙe musulunci na musulunci ya sa in kana shugabanci kar ka yi ƙabilanci, in kana shugabanci kar ka cuci wanda ba ka so, in kana musulunci kana shugabanci kada ka zauna ba ka yi aiki ba. Watakila inda dan fati ne, da wani ya ji sunan ya ji haushin wani gwamnan sai ya ƙi zaɓensa sai ya faɗi. Wani ya ji zaɓen wani ɗan takarar shugaban ƙasan sai ya ƙi zaɓensa sai ya faɗi. Amma da yake duk dan musulunci muka zo, to in an shiga gwamnatin a yi aikin da Allah ya ce a yi na gaskiya da riƙon amana. Ina yabawa matasa masu nutsuwa Wanda masu rusa Najeriya suka yi kira a yi kashe-kashen kabilanci, muka kira su da Alkur'ani, suka zauna, ba su bi wannan mugun nufin ba. Ai akwai waɗanda ba musulmin ba sun kakkashe wa'yansu wanda suke gaba su ba a jihohinsu, a kai musu abin sayarwa su kashe mutumin, wai dan musulmin su ɗau fansa. Na ce a ku bari, Allah ya hana mu abin da ba kyau. Wanda ya ga abin da bai mar ba ya yi ƙara, ko a zaɓe ko a wani abu. Wannan lokacin na yaba wa ma'aikatan tsaro, dukkan ma'aikacin tsaro na Najeriya. Ni dai a jina ban ji wanda yake ya yi wata mugunta ta ɓata Najeriya ba. Ma'aikatanmu na ɗamara na tsaro, sojoji ne, 'yan sanda ne, civil defense ne, ko waye, musamman 'yan agaji, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu tsayawa akan aikinsu don Allah.
Amin.
Kuma na yi kasheji, na ce duk wanda kuka ga baya son Najeriya ta ci gaba, ko zaɓe ya fito, kar ku zaɓe shi. Ba su da tunani. Za ka iya samun wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasa da ƙuri'ar musulmi mai yawa da 'yar ƙuri'ar wanda ba musulmin ba, ya fito ya ce baya son musulunci, alhalin musulmin sun zaɓe shi da ƙuri'o'insu, ko kunya ma ba a ji ba, kuma ya ce wai ai zanga-zanga. To kar ku yarda da zanga-zanga, 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kuma bari ku ji, na yi kiran nan da mu taho mu zaɓi Muslim Muslim. Wallahi a labarin da na ji, akwai kiristocin da suke son ƙasar nan da zaman lafiya sun amsa. Kuma akwai wanda sun yi gwamnati tare da Buharin. Wani sai ya ce ai an zo da maganar canji, shi ya jawo wasu wane bakin jini suka faɗi. A'a, shi Buharin ai ya ci a garinsu, an ce ya ci wajen da 500 ko abin nan. To ba shi ya ce a rufe bankin ba, inyamuransa ɗin kuma yanzu idan tsautsayin rufe bankin ya kama shi, Buhari za a taɓa ne ko inyamurin? To wanda ya laifi shi za a wa. Saboda haka muna godiya ga al'ummar musulmi. Kuma zaman duniya wata rana daɗi, wata rana wahala. To in dai musulmi ne, a lokacin daɗin da lokacin wahalar mu riƙe Ubangijinmu. Ajaban li amril mumin, inna amrahu kullahu lahu khairun, in asabarhu sarra'un shakara fa kana khairan lahu, wa in asabarhu darra sabara fa kana khairan lahu. Wannan hadisi akwai shi, duk da cewa wani gurin watakila na tsallaka, walaysa zalika li ahadin illa lil mumin. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji labari an samu gobara a jihar Borno. Allah ya yaye wannan masifa. Kuma na yaba wa gwamnan da aka ce ya ba da kuɗi ya kai miliyan 1000 ga 'yan kasuwar. Ina roƙon Allah ya sa waɗanda ya ba kuɗin, Allah ya sa su ba mutanen.
Amin.
Allah ya sa kar wani ya ce zai taɓa wannan abun. Ina kira ga mai girma gwamna Profesa Zulum, ka zuba ido kar a ci kuɗin nan, a taimaka wanda abin ya shafa ya je hannunsa. Ka kafa a yi bincike mai kyau. Mun san babban birni a nan arewacin Najeriya, watakila ma tsakiyar Najeriya, da aka zo aka ƙona kasuwa, sai bayan an shekara wajen 20 muka gano masu addinin da suka ƙona. Da suka zo za a yi kasuwar, za a gyara ta, sai suka ce ba su yarda ba. Sai gwamna ya ce in ba ku mun shiru ba zan faɗi wanda suka yi. To ai an san addinin da yake nuna a zauna da kowa lafiya, a tsare. An san kuma wanda idan sun samu nasara za su kakkashe mutane akan hanya, wanda Islam bai yarda da haka ba. Za su nemi faɗa, wanda Islam bai yarda da haka ba. Mun san kuma mutanen da za su iya zuwa gari a ba su guri da komai su zauna su kullawa mutanen garin sharri. To mu musulmi kar mu yi haka, mu nuna nagartar musulunci, kuma mu zamanto mu a junanmu wani ya fi wani saurin ganewa, wanda bai gane ba sai daga baya. Kar mu zage shi, kar mu bi shi da mummunan magana. Wato Ubangiji ya ce da manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi yafiya. Jama'ar musulmi, mu zama masu yafiya, kar mu bi shaidan ya ziga mu mu saba da yan uwanmu, da musulmin da wanda ba musulmin ba, 'yan Najeriya. Allah zauna da mu lafiya.
Amin.
Mutanen Borno da sauran gurare da aka samu abu mara daɗi, Allah ya mayar da sabon arziki. Allah ya sa gwamnati ta duba sosai kuɗin nan ya je kuɗin hannun wa'anda aka abin ya shafa. Allah ya sa a yi bincike sosai mu ga wacce wa'anne mutane ne, idan an kama su a faɗe su, a faɗi ƙabilarsu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.